Bayanin shugaban ƙasar Nijar ya ja cece kuce a halin yanzu. Biyo bayan ya magana akan shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma ƙasar Najeriya kanta, inda yake faɗo wasu ƙulle-ƙulle waɗanda wasu ba sani ba, amma mutane suke ganin cewa wannan abin ƙarya ne, wasu kuma suke ganin cewa gaskiya ne. To a halin yanzu dai ga martanin Bola Ahmed Tinubu nan ta hanyar ministan yaɗa labarai.
Farko dai wannan ma magana ma ba ma gaskiya bane kwata-kwata. Najeriya da Nijar muna da alaƙa mai tsawo. Idan ka shina, akwai jihohi kusan guda takwas da ke wato kan iyaka da ƙasar Nijar. Akwai auratayya, akwai 'yan'uwantaka, akwai kuma harkan wato kasuwanci da zumunci da ke tsakaninmu. Najeriya tana girmama ƙasar Nijar tamkar mun ɗauke ta 'yar uwanmu. Ita ma mutanen Nijar sun ɗauki mutanen Najeriya a 'yan uwanmu ne. Saboda haka duk wani shiri da wani zai zo ya ce wai an yi saboda a je a wato a hargitsa ƙasar Nijar, wannan ba gaskiya bane. Gwamnatin Najeriya ba ta da wannan niyya, ba taɓa tunani ba, kuma ba taɓa ƙulla wai cewa a je ƙasar Nijar don a yamutsa ta. Wannan magana da shi shugaban mulkin soja yake yi ba gaskiya bane.
Amma Janar Tchiani ya ce akwai wani tsibiri a jihar Borno kusa da tafkin Chadi wanda ake kira da Kanada, inda ya ce nan ne aka ba sojojin Faransa.
To wai a cimma wani buri tukunna har da Najeriya za ta je ta kafa wani sansani a wani wuri? Wani Najeriya, in ka dubi tarihinta tun da aka kirkiro ƙasar nan kawowa yanzu, ba ma irin wannan shirin a je a ce an ba wata ƙasa wani sansani, a ce wai ko su kafa wato dakarunsu ko sojojinsu ko kuma irin makamancin haka. Wannan magana ba gaskiya bane, babu wato alamar gaskiya a cikin wannan al'amari. Idan shugaba Tchiani yana da irin wannan tabbaci, ya fito mana ya zo ya sake yi ma mutane bayani su yaushe aka yi wannan, kuma menene har za a ba wato gwamnatin Najeriya ko kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya kashe shekaru da dama yana ta gwagwarmayar demokradiyya har kawowa yanzu. Mu muna ganin cewa wani shiri ne kawai na hukumomin Nijar, sun karɓi mulki ba bisa ka'ida ba, sun rasa da za su yi, abu na neman ya kuce masu, shine ake ta kawo a jawo nan a kamo dan wurin a je a ta wannan shirye-shirye.
Amma kafin yanzu ma gwamnatin sojin Nijar ta zargi cewar Najeriya ta goyi bayan masu yi mata zagon ƙasa har suka fasa mata bututun mai a ƙasar Benin.
To ƙasar da take misali take shirin a sa wato a gyara, wato bunƙasa harkar noma tsakanin Najeriya da Nijar, tana bada tallafi. Ƙasar da ta ce a zo a sa wato hanyar jirgi da zai shiga cikin Nijar daga arewacin Najeriya, ita kuma wannan ƙasa ce za ta tana mata zagon ƙasa. Idan ta mata zagon ƙasa, dan mai a cimma me? Wani buri za a cimmawa? Ya kamata idan mai sauraro wato bai faɗi, idan mai magana bai faɗi abin da ya kamata bai sauraro, ai sai ya tsaya ya aiki da hankalinsa.
Ko akwai wani matakin da gwamnatin Najeriya za ta ɗauka kan gwamnatin sojin Nijar game da waɗannan zarge-zargen?
To abin da ya ba gwamnatin Najeriya wato mamaki a wani ɓangare. A wani ɓangare ba mu ji mamaki ba, saboda ai idan ka lura shi shugaba Tchiani tun da ya hau karagar mulkin nan, yau ya fito da wannan, gobe ya fito da wancan, ana ta kame kame. Amma muna ba da shawara ya tsaya ya ƙara nazari a irin wannan maganganu da yake yi, yana ƙoƙarin ya tunzura Najeriya. Mu muna ganin ba daidai bane. Mu muna da zababbun shugabanni, bai kamata shugaban mulkin soja da ya kwaci mulki da ƙarfin tuwo ya dawo kuma yana irin wannan bayanai akan gwamnatin Najeriya. Mu muna ganin bai dace ba, ya kamata ya daina yin haka din.
To a halin yanzu dai wannan maganganu su suke trending a social media, amma babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan ita ce: shin me za ku iya cewa tattare da bayanan da shugaban ƙasar Nijeriya akan shugaban ƙasar Najeriya da kuma Najeriya kanta, da kuma zarge-zargen da yake yi akan Najeriya?